Ciniki ya faɗa, Tinubu ya siye jihar Kano tare da gwamna da ma muƙarraban cikin garin. A wani lokaci na can baya an yi wani mutumi shahararre mai kuɗi ina siyasa, shine shugaba a ɓangaren Yarbawa na kudancin Najeriya. Ya zama matsayin gwamna kuma sannan ya mulki al'umma a wancan lokacin sun ji daɗi. Mutum ne da yake da kuɗi, abin da ya rage masa na rashin jin daɗin rayuwar duniya shine ya kasa samun matsayin da zai zama shugaban ƙasa. Ya yi yunƙuri iya yunƙuri, amma abin ya ci tura, saboda a wannan lokacin akwai wasu mutane su ma wanda manya ne, sun fi shi daraja, ana ganin mutuncinsu. Ko da a ce ya tsaya, to tabbas ba zai ci ba, wa'innan mutanen su za su ci. Kwatsam sai ga Muhammadu Buhari shi ma ya bayyana. Al'umma sun so Muhammadu Buhari kamar su mutu saboda farin jininsa da kuma yadda ake zata masa cewa zai yi wa mutane goma ta arziki idan ya zama shugaban ƙasa. Shi wannan mutumin da yake shugaba a wajen Yarbawa haka ya haƙura iyo Buhari mubaya'a ba don yana so ba, sai dan Buhari ya fi shi farin jini, ko da a ce shi ya tsaya ba zai ci ba kamar shi a ce Buharin. Aka tura aka tura Muhammadu Buhari har ya kai tsawon da ya shekara 8 akan mulki ya kammala. A nan fa mutumin ya fara amfani da kuɗi, saboda ya san 'yan Najeriya masu maitar kwaɗayin kuɗi ne, daga kan shugabannin da suke da mulki har kan talakawa ƙanana da ba kowa ya san su ba. Da wannan ya yi amfani ya samu damar da ya rarraba wa kowa kuɗi, ya zaɓe shi ta dole, ya zama shi ne shugaban ƙasa tun a primary election ya lashe. Da aka zo aka gudanar da zaɓe kuwa ta dolen dole saboda yana cikin jam'iyya mai mulki wanda su suke da ƙarfin iko da kuma faɗa a ji a wannan lokacin. Ya zama shugaban ƙasa sannan kuma ya zama mai faɗa a ji. Da ƙarfin kuɗinsa yake juya duk wani abin da yake so ba tare da ya samu cikas ko kuma tsaiko ba. Ya ebi kuɗi daidai inda ransa yake so, babu wani wanda ya yi masa garan bawul akan haka. Amma akwai wani mutum ƙwaya ɗaya wanda shi ne shi kuma zuciyar 'yan arewa, wato mutumin da yake da aƙida, ya ɗauko jar hula yake sakawa a matsayin makaminsa. Wannan mutumin ya shige masa hanci da ƙurundumi. Yakan iya cin kowace jiha cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, amma jihar wannan mutane da mai jar hula yake shugabanta su, yake jagoranta su, ya kasa samun matsayar da zai ci ta. Akwai shi babban yaro a wajen mai jar hula, wanda shi wannan yaron shi ne yake matsayin gwamna a wannan jihar. Ta dolen dole shugaban ƙasar da yake mulki a wannan lokacin yi ƙoƙari sai ya haɗa kansa gabaki ɗaya, amma shugaban masu jar hula ya ce shi fa ba zai je yi mubaya'a ga wani ba sai an faɗa masa meye matsayinsa kuma sannan meye matsayin talakawa. Shi kuwa mai jar hula da ke dama mutum ne wanda yake butulu, duk da kasancewar an yi masa goma ta arziki a wurin mai jar hula, sai ya butulce ya koma wurin shugaban ƙasar da yake da mulki a wannan ƙasa a wannan lokaci. Ije ya goyi da bayansa domin shugaban ƙasar ina ganin in dai ya samu kan shi gwamnan wannan jiha, to zai samu ƙuri'un wannan mutane. Ba komai isa ake son jan shi shugaban masu jar hula a cikin wannan ba sai dan yana so ya samu ƙuri'a, domin yana da tabbacin cewa mutumin nan ina da tarin masoya da in dai ya ce su bi ko ina ne haka za su bi. To a yanzu dai ya samu damar raba shi da shi yaron nasa da ubangida. Ba mu san ko me zai faru zuwa ga shi ainihin ubangida mai jar hulan zuwa gaba ba. Shin shi ma zai koma ya je yi masa mubaya'a ne a bashi wani matsayi, ko kuma ba zai koma ba, haka zai tsaya? To a ƙarshe dai ciniki ya faɗa, Tinubu ya siye Kano da Abba, ba mu san mutanen cikinta ba da kuma jagoran Kwankwasiyya.